Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana marigayi Aminu Alhassan Ɗantata a matsayin mutum wanda ya sadaukar da rayuwarsa domin hidimtawa al'umma. Hukumar kashe gobara a jihar Kano ta tabbatar da mutuwar mutane huɗu sakamakon shiga wani ruwa da nufin yin iyo a jihar. Hukumar hana cin hanci da rashawa a Najeriya reshen jihar Abia ta kama wasu da ake zargi sun shiga makarantar koyon damfara ta yanar gizo. Yayin da ambaliya, wato hatsarin mota, ya yi silar mutuwar wasu mutane tara a Gaza. Harin da Isra'ila ta kai a Gaza ya yi sanadiyyar hallaka wasu mutane. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Asabar 24 ga watan Almuharram shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 19 ga watan Yuli na shekarar 2025 miladiyya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kai ziyara jihar Kano inda ya jajanta domin yin ta'aziyyar marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata. Tinubu ya bayyana marigayi Aminu Alhassan Ɗantata a matsayin gwarzo, mutumin kirki, jajirtacce mai sadaukarwa da kansa wajen kai, wato wajen jin ƙai da tallafawa al'umma. Shugaba Tinubu ya ce rayuwar Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata cike take da yawan ibada, hidima da ɗabi'un kirki wanda suka kasance abin koyi ga kowa. Marigayi Ɗantata ya rasu ne a Dubai ranar Asabar 28 ga watan Yuni da ya gabata, yana da shekaru 94 a duniya, kuma an yi jana'izarsa a Madina a ranar Talata 1 ga watan Yuli da muke ciki. Shugaba Tinubu ya bayyana ziyarar a matsayi ta musamman, yana mai cewar Ɗantata ba wai babban mutum ne kawai a kasuwanci ba, ɗan gida ne a wurinsa. Ya kuma tuna yadda ya nemi addu'o'insa kafin zaɓen 2023. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya nuna godiyarsa ga shugaba bisa, wato shugaban ƙasar, bisa jajantawa da goyon bayan da ya baiwa iyalan marigayin da kuma al'ummar jihar Kano. Gwamnan ya ce bayan rasuwar Ɗantata, shugaban ƙasar ya tura tawagar gwamnatin tarayya zuwa Saudiyya ƙarƙashin jagorancin ministan tsaro, sannan ya sake turo mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da wasu ministoci domin ta'aziyyar. Kafin daga bisani ya je da kansa duk kuwa da tarin aikinsa. A jawabinsa, ɗa ga marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, Alhaji Tajuddin Aminu Ɗantata, ya nuna matuƙar godiya ga shugaban ƙasar bisa wannan karamci da karramawa da ya nuna musu. Ya tabbatar da cewar za su ci gaba da riƙe wato ƙimar da mahaifinsu ya bari. Taron ziyarar ta'aziyyar ya samu halartar manyan jami'an gwamnati, ciki har da shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio, mataimakinsa Sanata Barau Jibrin, gwamnan jihar Jigawa da attajirin nan Alhaji Aliko Dangote da Alhaji Muhammad Indimi.
Hukumar kashe gobara a jihar Kano ta ce wasu mutane huɗu sun rasa rayuwarsu sakamakon faɗawa cikin wani ruwa. Lamarin ya faru jiya Juma'a a Zangon Kaya da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a jihar. A wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Saminu Yusuf Abdullahi ya sanya wa hannu tare da aikewa da Matashiya TV, ya ce da farko sun samu kiran waya ne daga wani mai suna Rabi'u Yusuf, wanda ya sanar musu da faruwar lamarin da ƙarfe 1:48 na rana. A cewar sa, mutane biyun farko sun shiga ruwan ne da nufin yin iyo, sai na uku ya bi su da nufin ceto. Haka zalika na huɗu ma ya shiga da nufin ceto. Sauran dai wato sai dai duka daga bisani suka rasa rayuwarsu. Waɗanda lamarin ya shafa sun haɗa da Nasiruddin Tasi'u mai shekaru 25, Bashir Sani mai shekaru 28, Yakubu Muhammad mai shekaru 22, sai Usman Ubale mai shekaru 26. Tuni jami'an hukumar kashe gobara suka miƙa gawar ga jami'an 'yan sanda na ofishinsu da ke Dawakin Tofa. A cewar hukumar, ruwan da matasan suka shiga da nufin iyo ya taru ne sakamakon toshe hanyarsa da aka yi sanadin aikin layin dogo. Daga jihar Kaduna kuwa, rundunar 'yan sanda a jihar ta kama wani babban mai wato ɗan bindiga da ta daɗe tana nema ruwa a jallo fiye da shekaru 11. A wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan jihar Mansur Hassan ya sanya wa hannu, ya ce wanda aka kama mazaunin unguwar Galadima ne a gundumar Shika da ke ƙaramar hukumar Giwa ta jihar. An kama ɗan bindigan mai suna Mati Bagiyo bayan ƙaddamar da neman sa shekaru 11 da suka gabata. Sannan ya jagoranci kai hare-haren ta'addanci a jihohin Kaduna da Katsina tsawon shekarun. A cewar sanarwar, Bagiyo ya ƙaddamar da hare-hare a Giwa, Hunkuyi, Faskari, Ɗandume, Funtuwa a jihohin Katsina da Kaduna. Yayin da aka kama shi an samu harsashi a wajensa da makamai, sai motar sata ƙirar Toyota da babura guda biyu. Sannan akwai bindigu ƙirar AK-47 guda ɗaya da kuma ƙirar gida guda, sai ƙananan bindigu guda biyu da harba ruga guda, sai kuma harsashen bindigun. Zuwa yanzu dai jami'an na ci gaba da bincike a kansa gabanin ɗaukar mataki na gaba. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a kan dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096 3.
399266 labaran zai ɗora a yanzu. Kada ku manta kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911 ko 08096399266. Mutane tara ake fargabar mutuwarsu sakamakon wani hatsari da ya faru a jihar Borno. Hatsarin ya faru a babbar hanyar Damaturu zuwa Maiduguri, wanda ya yi silar mutuwar yara uku da kuma manya shida. Husna Ahmad na da ci gaban labarin.
Mutane tara ake fargabar mutuwarsu sakamakon wani hatsarin mota da ya faru a babbar hanyar zuwa jihar Borno. Daga cikin waɗanda suka mutu akwai yara su uku. Lamarin ya faru jiya da yamma a babbar hanyar Damaturu zuwa Maiduguri. Hukumar kiyaye afkuwar haɗarurruka ta ƙasa FRSC har reshen jihar Borno, Usman Muhammad ya tabbatar da faruwar hatsarin. Ya ce daga cikin waɗanda suka mutu akwai yara maza biyu, sai yarinya mace guda da kuma maza manya su biyar, sai babbar mace guda ɗaya da suka mutu nan take. Motar fasinjan ta yi hatsari ne da wata babbar mota ƙirar tirela. Ya ƙara da cewa akwai wasu mutane bakwai da suka samu raunuka a sakamakon hatsarin wanda zuwa yanzu suke tabbatar da wato wanda zuwa yanzu suke karɓar kulawa a asibitin Maiduguri. Daga binciken da suka yi, kwamandan ya ce sun gano gudun da ya zarce ƙa'ida ne ya haddasa hatsarin, wanda hakan ya sa direban ya kasa sarrafa motar. Daga ƙarshe ya ja hankalin direbobi da su kasance masu kula da bin dokoki, wato su kasance masu kula da dokokin tuƙi domin kiyaye hakan a gaba. Husna Ahmad, Matashiya TV.
To an gaida Husna. Daga jihar Abia kuwa mutane 20, wato sama da 20 aka kama wanda hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati ta kama a wata makarantar horas da ɗalibai akan yadda za su yi damfarar yanar gizo. Hukumar ta EFCC ta kama mutane 23 da ake zargi ana koya musu damfarar ta yanar gizo a jihar Abia. Ɗaliban an kama su ne a Umuahia, babban birnin jihar, da kuma wasu mutane takwas da ke ba su horo a kai. A wata sanarwa da hukumar ta fitar jiya Juma'a ta ce an kama mutanen a jiya Juma'a inda aka gano cibiyar da yake horas da matasan horo kan yadda za su yi damfarar ta yanar gizo. An kama waɗanda ake baiwa horon a cibiyar ba su horo da ke ginin Dupo Palace gefen makarantar kwaleji ta gwamnati da ke Umuahia bayan samun bayanan sirri. Sai kuma sauran da aka kama a Umudike, Ahiaeke da Umugu duka a Umuahia ta jihar Abia. Daga abubuwan da aka samu a wajen su akwai motoci guda biyu, sai wayoyin tafi da gidanka guda 34 da kuma na'ura mai ƙwaƙwalwa ta tafi da gidanka guda 15. Hukumar ta EFCC ta ce za ta gaggauta gurfanar da waɗanda aka kama a gaban kotu bayan kammala bincike. Daga ƙetare kuwa, sabon harin da Isra'ila ta kai a Gaza ya yi silar rasa rayuwar mutane a ƙasar. Hukumar wato sakamakon sabon harin da Isra'ila ta kai a Gazan wanda ya yi sanadiyyar mutuwar mutane 94, hakan ya sa adadin waɗanda suka mutu ya kai 58,667. An fara kaiwa Falasɗinawa harin ne tun a watan Oktoba 2023 kamar yadda ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta sanar. Sanarwar ta ce an samu gawar mutane 94 sai kuma wasu 367 da suka samu rauni a harin da Isra'ila ta kai musu a baya-bayan nan. Daga watan Mayu zuwa yanzu Falasɗinawa 887 aka hallaka yayin da wasu 5,666 suka samu rauni. A wani harin da Isra'ila ta kai a baya-bayan nan kuwa ta hallaka masu bauta uku a cocin Katolika. Sai dai Isra'ilan ta ce ba da nufin haka ta kai harin kan masu bauta farar hula ba, wanda ta yi takaici a kai. Shugaban cocin Katolika na duniya Pope Leo ya nuna takaici dangane da rasa rayukan da aka samu. To masu kallo da sauraro, duka duka baki ɗaya labaran kenan a madadin sashen labarai na mata.